Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na The Arewa Spotlight Podcast. Kamar yadda kuka sani, kullum muna kawo topics da ake discussing a kai, especially topic da ya shafe mu nan a arewacin Najeriya ba, zan ce ya. So ni mai gabatarwa Yusuf Haruna Kaduna. Topic namu na yau mun kawo me yasa zinace-zinace yake yawa a nan gefen arewacin Najeriya bayan an san abu ne da bayi da kyau ko addini. To sai ku biyo mu da baƙinmu na yau. Hajiya, ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Ayusha.
Ok, Arama.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad wanda aka fi sani da Asmat King.
Nice one. Na amma kai malami har da wani Asmat King?
A inkiya ce, alkunya ce.
Ok, alkunya ce.
Eh, ana haka.
Ok, sai ku biyo mu domin jin ra'ayoyinsu kan haka. To, farko dai za mu fara da ke Malama Ayusha. Me yasa kike ganin me yake kawo wannan zinace-zinace da yawa ɗin a cikin, zan ce yawanci a mata, tun da ke kina gefen mata ne?
Eh to, bana ce ba dai, amma gaskiya zinace-zinacen nan yayi yawa sosai, musamman ma a cikin Maiduguri, a Maiduguri ma a eriyan cikin gari haka.
Ok, kina gani kenan. A sauran wuraren bayi ne ko kuma gani?
Ana yi, ana yi, amma na cikin garin dai yafi yawa. Ka gane?
Ce haka.
Don sabida wajen gaskiya ya kamata a ɗan tallafa musu.
Tallafawa, kina nufin abun da yake kawo zinace-zinacen rashin
Rashin cin abinci shi ke kawo zinace-zinace area.
Akan duka ko kuma a cikin gari ɗin rashin abinci ne?
A wasu wajajuwan zan ce dai kawai ra'ayin kansu ne yake sa suke yi. Amma cikin gari dai zan iya cewa kashi 100, 90 duka akan yunwa suke yi.
Ok, yanda kamar yanzu inda ba wannan yunwa, me kike gani yake kawo shi?
Eh to, zan ce dai idan ka ci ka koshi ma wani lokacin ma masifa ne.
Ok, kan mutum yana juyuwa.
In ka ci ka koshi ma masifa ne.
Ok, so Arama, me za ka iya cewa kan wannan zinace-zinace, me yake jawo wannan abubuwa?
Eh to, gaskiya kamar yadda ta faɗa, akwai talauci ma yakan forcing mutum ya tafi wannan. Amma gaskiya galibi abin da ya sa zina take yawa, in muka duba on view dai yadda take a ƙasa, shine dama duk inda sadaki ta yi tsada, zina za ta yi arha. Dole ne yanzu misali ka tashi aure, an ce maka sadaki za ka ba da 5 million, ga kayan akwati and so on. To amma duk inda kake da wani 100,000 naka, za ka iya hayan mata biyu uku ku zo ku huta. So ina ga kaga kowa ba zai preferring ya je wannan aure ga ciyarwa ga sauransu. Sai ce a to shi ya ma fi so ya je a dubunsa 100, 200 ya ji abin da zai ji. Kuma ɗaya kenan. Na biyu, yanzu misali mu ma muna causing wannan for mu kanmu ɗin, maza da mata both. Me yasa na ce ma haka shine yanzu da ina da dubu irin 80,000 on my account, ka gane? Zan je gun mai nama, zan sayi gas meat, zan je in sayi banana shake, ka gane? Zan ci, zan sha, bani da aure. Ina so in zauna lafiya? Kamar yadda ta faɗa ne ai, ka gane? Dole ne idan aka ce mutum yanzu ya ƙoshi, feelings ɗin za su dawo. Yanzu kamar a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, ko duk wanda ya samu kuɗi a cikin A'a, gaskiya ne ai.
Arama.
Duk wanda ya samu abun hannu a cikin ku yayi aure, saboda menene? Aure ɗin shine me zai zamo mar kariya ga idonsa da al'auransa. Amma in baka samu kuɗin yin aure ba, sai ce ka dinga yin azumi. Me yasa za ka dinga yin azumi? Saboda ka ga wannan yunwa ɗin Eh, zai sa feelings ɗin ta ragu.
zai kare ka.
To amma duk inda ka ƙoshi ba zai yiwu ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita mace yanzu misali kaga tana gidansu. Yanzu nowadays muna da wannan, musamman mu a area mu yanzu inda na gani ɗin dai yanda muke zama. Environment namu, kaga yanzu ana lokaci ne da kankana ta yi arha.
Eh, haka.
Za ka ga yarinya za ta sayi kankana, za ta sayi madara, za ta sa a fridge, za ta haɗa su ta sha. Ba ta da aure, a gidansu take. User ko kai ka kira ta a dare ai at least akwai matsala ko?
Eh, a gaskiya.
Yauwa, to wannan
Ana samun wannan problem.
Eh, a ganina wannan dai shi ma ya taka major part wajen yaɗuwan zina ɗin a cikin mu gaskiya. Sai kuma irin wannan, kamar misali ace dating da muke yi, yanayin soyayyar namu.
Na yanzu kenan.
Eh, soyayyar yanzu ɗin ta juya, ita take causing ma a tafi ga wannan sexual intercourse.
Juya.
Me yasa na ce maka wannan shine, yarinya ce wadda take age of 15, 16 zaka ga ta fara soyayya. Shi ma yaron yana 19, 20, 21 ya fara soyayya. In aka ce mar yayi aure, ba zai yi aure ba. To me yasa yake soyayya da ita? Just to have something. Zai ce maka a'a, kawai yana so ya ɗan samu natsuwa ne. To natsuwa, a ina za ka samu natsuwa? A boys akwai wannan, ka gane? To wannan yana driving, kaga ita tun yanzu tana young age. Yanzu ne ta fara zama, menene zan ce maka, age na balaganta.
Abun da kake son ka faɗa yawanci yana zama manipulation kenan.
Eh,
Shi yanzu yana da hankalin shi da komai.
Yauwa.
Ka gane, ita yarinyar kuma tana age da
Yanzu kan na rawa. Ka gane? To in har ta ɗan ji wannan feelings ɗin kaɗan, ya ɗan taɓa ta yau, gobe, jibi, ta ji to ta saɓa ma. Za ta yi adopting wannan, za ga ta girma ma ko ta yi aure ba za ta iya bari ba, saboda me? Tun a young age za ga ta fara. Sai kaza me yasa za ka kalli yanzu yarinya tana da kyau, tana da komai, amma kuma still tana irin wannan yawon karuwancin. Aure ana son ta da aure ba za ta auru ba, amma tana ta preferring ta ba da kanta irin 2,000, 3,000. Wallahi abun ɓacin rai har 500 akwai wanda za ka bayar ka abun nan. Ana samu, ana samu. Wata a kyauta ma, daɗin baki kawai. Kaga mene yake jawo irin wannan? Duka wannan tsadan sadakin kai ba za ka je ka yi aure ba. Amma idan har sadaki ta zamo ta yi arha, za ka ga kowa in ya ji wannan kawai auren zai yi. Amma sadaki tunda ta yi tsada yanzu, kaga wanda bayi da kuɗin ya je ya yi aure kan me zai yi? Plan B ne kawai direct.
Maganar sadaki da kai nan, na ga ba ko ina bane suke da wannan tsadan.
Eh, gaskiya ba ko ina.
Kuma a inda akwai sadaki mai arha ɗin ana samun wannan abubuwan. Me yake
To ai yanzu ka ga compare to sauran garuruka Borno, garinmu na Borno, garin Maiduguri ko? Mu yadda muke al'adunmu na auratayya. Yanzu ka kaman Kano, kwanaki na ji sun kawo wani policy na cewa an cire lefe da sauransu. Saboda me? Ai su ma issue of sadakin ne ai. Suka ce idan sadaki ya ragu, to dole mata ma za su cire wannan kayan gara ne ko yaya ne wani abu da ake yi ɗin nan. To kaga mu yanzu zaka kalla fa, wallahi har ta kai ma kai ka sani, ni na sani, akwai wanda sun an tashi aure ma da sisin gold ake aure. Which is yanzu idan aka yi aure sai ga yarinya ne, amma sadakinta kuɗin da za a bayar daidai yake da miliyan 7. Kawai kuɗin sadaki. Ka gane? To yanzu ina kayan da za ka haɗa? Auren talaka wanda za irin dry marriage shine kana da wani 2 million naka a hannu, shi za ka yi dry marriage. To yanzu samun 2 million yanzu a irin society da muke ciki ƙaramin abu ne? Yau a ce in baka da 5 million ba za ka yi aure ba, ni da kai yaushe za mu yi aure?
Eh to, nan gaba.
Wannan muna yi ne for our own ai, ni da kai, ko menene?
Haka ne.
Menene ja naki?
Jana shine muna magana akan zina, babu abin da ya kawo batun kuɗin sadaki.
No, kina ji a'a Kina ji ba a'a.
Ka gane? Ya. Ba batun
Ya kawo reason.
Ya
Gefen maza kenan.
Tsaya. Yanzu ina faɗa maka cewa cikin gari mafi yawansu suna aikata zina ne domin yunwa. Ka fahimta?
Yeah.
Mace za ka dafa mata common Indomie ₦400. Ka dafa ka bata ta ci a wajenka. Ka kusance ta, ta tashi ta bar wajenka. Wannan yi ne? Ba yi ba ne, batun wannan bai tashi ba. Kuma ba komai ba ne yake kawo wannan abin fa, yunwa ne yake kawo shi.
Amma Amma kina
Gane? Ka ci ka ƙoshi masifa ne, rashin ci ma masifa ne.
Amma kina ji ba, maganar shi shine na gefen maza yayi. Kin gane lissafin ba? Maganar da yayi shine yanzu namiji bai da kuɗi. Kin gane ko? Kuma ya je neman yarinya ko a sa a wanda kike magana ɗin. Kin gane, ya je neman yarinya sai a gaya mishi ga sadakin nan. Kin gane, sai ya ga to da ya je biya wannan sadakin, why not ya bi yarinyar ta hanyar baya.
To wa'inda suke kusantar yara.
Ina magana.
Tambaya, I have a question. Yanzu ke kina da aure?
Ba ni da aure.
Me yasa baki aure ba?
Me yasa ban yi aure ba? Saboda Allah bai kawo miji ba.
Ka gani?
Yeah.
Yanzu ni a gani na, ka gane? Yanzu misali, let's say a ce ina son ki, zan aure ki, nawa zan bada sadaki?
Duk abin da Allah ya sauwaƙe maka.
A'a, but
Ni idan a ra'ayina ne, tsaya.
For instance, yanzu in na zo auren ki, ni ne kawai zan bada duk abin da hannuna.
No, baka gane ba, ni idan da a ra'ayina ne fitar.
Ita ra'ayin ta ta
Wannan fixing kuɗin da aka yi, amount ɗin ya mun yawa, ni zan ce zan aure ta ne? Ba zan aure ta ba. Amma kuma in akwai wannan relationship mai ƙarfi tsakanin da me zai faru? Za mu dinga zuwa ne min wara hijab, zan zagaya ne kawai. A cikin wannan kuɗin sadakin bai fi kwata a ciki zan bata ba na har abada. Na yi hiring ɗinta, shikenan. Haka wannan ma it matters. Eh, yunwa tana da cikin dalili, opportunity da ake amfani da shi wajen a yi forcing wasu su yi zina ɗin.
Ka tsaya. Yanzu misali zan iya tambayan ka wani abu guda ɗaya?
Ina ji.
Yanzu alal misali a ɗauka cewa kai uba ne. Kana ji na? ‘Yarka ta baka kawo, baka fita ka je ka nema ka kawo ba. ‘Yarka tana ‘yar yarinya shekara 17 to 18. Ka san ba ta buga ₦10 ya koma ₦20. Ta kawo abinci gida. Ka taɓa buɗan baki ka ce mata ina ta samu wannan abincin?
To kaga kuma yanzu a wannan magana tata ba issue na yunwa ba ne shi wani to shi ce shi. Yanzu haka
No, baka gane ba ne, ba zuciyan ya mutu ba ne, idan uban yana da shi dole ya nema ya kawo. Rashin babu ne ya sanya.
Shi dai me yasa ya haife ta?
Haki na san hakkin shi ne, amma ka sani cewa babu yadda zai yi ya fita ya samo kuɗin nan ya kawo.
Yanzu a wani gari ne mace take ciyar da kanta?
Zan iya rantse maka da Allah, a cikin Maiduguri mafi yawan 'yan mata su suke ciyar da kansu. A cikin gidan iyayensu su suke ciyar.
Amma ba wai dai iyaye su kasa ba ai. Yanzu sai da ta makaranta za ta
Kuskure ne ma a rayuwa baka da abin yi.
Ka auri mace, mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. Baka da abin yi kwata-kwata, a rana bai wuci ₦5,000 za ka samu ba. Idan aka zo aka tambaye ka, sai ka ce kana da yara 20. Kana da abun basu?
Baka da abun basu.
To me yasa ka je kai auren?
Eh, yanzu
Kai kanka kenan ka nemo wa kanka hanyar ɓata yare ka kenan.
No, pushing kin pushing is gefen iyaye.
Ka
Magana akan cewa da kika yi, yunwa ita take forcing suke abin nan. Yunwa yanzu waɗanda suke zuwa makaranta, ka duba yanzu irin 'yan jami'a.
Ka tsaya yanzu ƙaya.
Ya tana makaranta fa, tana makaranta ko a gida za a bata transport money, za a bata kuɗin abinci. To amma za ka ga wannan kuɗi da aka bata ko saving take whatsoever ba mu sani ba. Sai ka ga tana da irin guys ana saya mata abinci ɗaya biyu, yau da gobe sun siya imaninta. Ba haka ba ne? To yanzu yunwa ne, za ka ga wanda yanzu yari, wallahi al'azim, yanzu ka ga galibi ta ce area cikin gari. Mu area ba mu facing wannan problem, maybe ma ya fi ma na cikin gari.
Naku suna yi ne domin ra'ayin kansu.
Yanzu
Su suna yi ne fa domin ra'ayin kansu, ka gane? Su suna yi ne domin ra'ayin kansu. Ka sani, jin daɗi ma idan ya yi wa mutum yawa, shi ma masifa ne. Kamar yacce na ce maka, idan ka koshi masifa ne, rashin koshi ma masifa ne. Haka zalika yanzu misali ni ina da lafiya ƙalau, lafiya na ƙalau. Kawai in tashi in kwana a cikin AC, in tashi a cikin AC, in ci abinci mai kyau. Gobe me zan nema? Me gobe zan nema na ce maka?
Hutu.
To kaga kenan. To su kuma talakokin, ka gane? Su sun tashi ba ma ɗumamen suka samu ba. Ba su ci ba. To mu talakokin ba ma ɗumamen muka samu muka ci ba. Bare har mu samu wanda za mu ɗaura a kan murhu mu dafa, ka gane? To ka tashi da safe baka ci komai ba, kana hamma. Kana fita ƙofan gida sai ka ga ɗan anguwa ko kuma ka ga mutumin anguwa. Ya ce maka, "A ya kike?" Sai ka ce mishi, "Lafiya ƙalau." Idan ka ce mishi yunwa nake ji, wallahi mafi yawan mata yanzu haka, in ka ce mishi yunwa nake ji, sai ya ce maka, "Zo mu je in dafa in baka." Ko kuma zo mu je gida in ɗau kuɗi in baka. Mu kuma mahaukata mu sa hijabi mu biyo su. Muna zuwa kamon ₦500, 1,000, daga zaran ya baki a hannunki kuma dole ya kusance ki.
No, amma ni ina ganin kamar maganan ku na wani yunwa wa ya ke danganta da no, ki ji, ya danganta da zuciyan wannan yarinyar ne. Akwai wanda yanzu haka ɗumamen za a bata wata rabi rabi mashin ta je makaranta, rabi ta taka da ƙafa, wannan abun bai zai shiga ranta.
Ka san Allah? Akwai gidan da na sani a cikin anguwanmu.
Ni ina ganin
Na zauna a cikin gari ba ban zauna a cikin gari ba ne. Akwai gidan da na sani. Na faɗa maka a rana ba su ɗaura tukunya ƙwaya ɗaya. Amma akwai 'yan mata sa'annina waɗanda suka fi ni sama da guda biyar. Waɗannan 'yan matan mahaifinsu baya iya buga ₦20 ta koma ₦30. Ka gane? Su kan ciyar da kansu. Ana aure a anguwa, anko komin tsadan shi suna yi. Kana ji na? Za su je kasuwa su siyo da kansu su kawo fa. Mahaifin bai isa ya buɗe baki ya ce musu ina kuka samu ba. Don sabida suna kawowa kar a ce musu ina kuke kawowa gobe su ki kawowa.
su yanke
Ka fahimta? A nan ma akwai kuskuren iyayenmu a ciki. Ka fahimta? Yanzu misali as per ni, ba na iya buga ₦5 ta koma ₦10. Sai na zo da waya irin kamar misali Itel, yanzu shi ma ya zama 16,000. Na zo da shi cikin gida yau. Hakki ne akan mahaifina ya tambaye ni cewa ina na samu wannan wayan.
Eh, haka.
Amma ba zai tambaye ni ba. Sai dai ma ƙila ma ya ce mini, "A dan Allah Aishatu, gashi ki taimaka ki sa min SIM ɗina ɗaya a gefen. Na ga waɗanda za su kira ni." Ba za su ce min ina na samu kuɗi ba. Zinan na je na aikata ko kuma halal ɗina na samu. Baka sa babu, ba su sani ba. Ba su iya tambaya. Ka fahimta?
Aha. So me za ka iya cewa?
Eh, gaskiya maganar tana kan hanya cewa a zina da ake akwai sakacin iyaye wajen lura da 'ya'yan. Amma mu in iyayen ba su kula da mu ba, ba su ba mu tarbiyyar da za mu iya riƙe kanmu ba ne. Wannan wani abu ne wanda kai yanzu ba sai an ma wa'azi ba. Kai kanka za ka yi wa kanka karatun ta natsu. Me yasa duk wanda suka ɗau wannan hanya da suke na zinace-zinace ina ta kai su? Ɗaya. Na biyu fa, ko da ba ciki akwai cututtuka. Ki duba yanda yanzu mata suka yi zamo irin za ka ga yarinya ta yi aure, lafiyanta ma ta yi auren fa, amma haifuwa ana samun matsala wajen haifuwa, waye wannan infection yau gobe kaza da sauransu. Ai abun ma abin ƙyama ne ma a ce kowane Wannan ya zo ya abun nan, kai ma kowane wannan ka zo ka abun nan. Kana ganewa ba? To shi wannan abu ne da gaskiya mu dukanmu society muna da hannu wajen taimakawa zina take tafiya. Kama daga waɗanda suke da yaran, mu matasan, tsofaffin, kowa yana da hannu. Amma major part ɗin gaskiya shine aure. Major part ɗin shine aure. Rashin aure. Kuma kaga abin da ke kawo wannan rashin auren, kamar yadda na faɗa ma, sadaki ɗin nan ne. Yau da za a ce sadakin za ta yi zamo ta sauka ko, duka wannan problem ɗin za mu iya tackling. Amma sadaki in ta dinga tafiya, ka gane? Ba muna magana ne mainly akan sadaki ba, akan zina ne, but amma wannan ita take da ƙarfi, don kaga ko a addinance haka Annabi ya ce. Idan sadakin ta yi tsada, to zo dole zina za ta yi arha a wajen. Ban san ko kana fahimta ba. To duka muna da problems da mu 'yan matan, samarin, iyaye duka. Za ka ga shi saurayi yana son ta, zai mata daɗin baki yau, gobe, ɗaya, biyu, shi kenan zai ce mata ai once, twice ai ba zai yi affecting ba. Eh, once in a while ba zai affecting ba.
Amma ina da wani tambaya, ba ka ganin kamar yanzu mode of dressing na yarinya yana jawo wannan, yana jawo sha'awa ma mazan?
Sosai.
Ka gane ba?
Gaskiya dressing ma is matters. Kaga yanzu misali wata za ta sa irin mini skirt, ta zo ta wuce a gabanmu, ni da kai yanzu haka muna zaune, ta wuce a gabanmu. Ni da kai abin da zai zo ranmu kawai wannan in ka je ma is clean.
Eh, kawai.
Amma za ka ganta with niqab, hijab, ta wuce, ka gane? Kai kana cewa wannan ustaziya ne, in ka je ma ta gaya ma magana ko za ta zage ka. To kaga wannan dressing ɗin ma yana calling attention. Yanzu misali akwai wanda ta taɓa bada misali wai irin waɗannan mata masu bayyana jikinsu da masu ɓoyewa ɗin, shine misalin su kamar mai sai da soɓo ne ko drinks a kasuwa. Yanzu zai ɗau ɗaya ne ya ajiye a kan kula ai. Idan ka zo siya ai ba na kan zai baka ba. Na cikin zai ɗauka ya baka. To wannan wani misali ne ake bugawa mata su yi hankali su gane. Ka gane? Wannan zai ce yana son ki kaza kaza. Akwai wanda za ta ce maka wai love without hugging and kiss is not love at all. So wannan kaga ai ba a house statement da za a Eh, ba a house statement ɗin da za a gudu tare a tsira tare ba ai.
Boko.
Ka gane ai? Menene soyayyan? Fahimtar juna ne before mu yi aure. To a fahimtar juna sai na fahimci ya yanayin jikinki yake ta ciki ne?
A'a, kawai daga Ya.
Ba wannan.
Amma to yanzu ai mafi yawan ku maza, idan kuka ce mace kuna son mace, ba ku santa domin Allah, dan interest ɗin kanku kuke zuwa.
Menene interest na kanmu ɗin?
Ai ba komai sai na fayyace maka ba ko?
A ki kaddara muna da interest da yawa ai.
No, ba komai sai na fayyace maka ba ai. Ka dai gane abin da nake nufi. Kuma masu kallo ma na san sun gane abin da nake nufi.
No, amma
Ba komai sai na fayyace maka shi ba.
A interest ɗin akwai wanda suke tafiya wannan hajiya zai zama mijin hajiya. Ba lallai sai wancan ɗin ba.
Kuma
A'a, ba batun mijin hajiya ba ne. Yanzu misali tsaya. Ko kai ne, ina S16, kai ɗan 22 ka zo, ka ce kana so na. Idan ka kira ni ɗakinka, me za ka ma a ɗakinka?
Eh to, it depends.
Yeah.
Me za ka min a ɗakinka?
It depends. Yanzu kaga a ni da ke a matsayin muna so mu fara soyayya ko, akwai wanda suke da wannan mindset ɗin cewa privacy ne. Za mu shiga ni da ke ɗaki za mu tattauna. Ai ba lallai ne mun shiga ɗaki shikenan topic ya canza ba.
Amma kar ka manta, an ce idan har mace da namiji suka keɓe a ɗaki ɗaya, ko da ma yanzu a da ne idan ba muharraminka ne, amma yanzu ko da muharraminka dai haka ne. Yanzu idan misali ni da kai muka tare a ɗaki, muka rufe ƙofa, na uku mu wane ne?
Gashi nan.
A'a.
A'a, ba shi ba ne.
Kawai ta tsaya kai.
Kawai.
Irin
Ubangijin mu mana.
A'a, ba lallai shaiɗani zai shiga.
Ba lallai shaiɗani ya shiga tsakanin mu. Ba dole ba. Depends on imani.
Me yasa kai ka ce ba dole ne?
Ni a yanzu imagine ni ga ni kawai na zo ina kan shi kaza kaza, kai ma lafiyanka ƙalau, kawai na zo na tusa ka a gaba na zauna yacce kace na sa mini skirt, na zo na tusa ka a gaba na zauna, kawai shikenan, kawai kai ga haka kenan ma baka da lafiya.
Yanzu kin san wani abu? Bari in ɗora zargin akan ku gaba ɗaya. Duk inda zina ta faru laifin mace ne. Ki yadda.
Eh, na san laifin mace ne. Kasu a cikin 100 kashi 70 duk ku kuke bayarwa.
No, amma da magana da kai ka ce laifin mace, kamar yanzu ka yi bayani.
Laifinta shine yanzu misali ita ne yanzu ba ta yi magana ba a kulle mana ɗaki ni da ita ba. To yanzu aka kulle mana ɗaki ni da ita, in na yi requesting ta ƙi, ta yi denying, shikenan ba yadda za a yi convincing ɗinta. Yanzu ka gani mana, duk yanda sha'awar ta zo mun ko tana nuna wani sign of ƙi, ya tafi. Feelings ɗin ya tafi. Ni da kai mun san wannan ko?
No, akwai wannan. Yes.
Ya tafi.
A da ne amma ba a yanzu ba.
Zan iya convincing ɗinta duk da ba ta so?
Duk da ba ta so, idan mace nan har ta riga da ka koya mata son ka a cikin ranka.
Babu yacce za a yi ta barka ta tafi a cikin wannan yanayin. Ka fahimta? Mafi yawan mu dalilin da ya sa Ɓaci.
Laifinta ne kenan.
Ba laifinta ba ne. Kai idan ka san za ka lalata ta tun farko, me yasa ka bari ka koya mata son ka a cikin ranka? Ka gane?
Na yadda da wannan.
Mace yau idan ka ɗauki waya ka kira ta common na kwana 3, ina da tabbacin ta riga da ta mace a kanka.
Kwana 3 kawai?
Common kwana 3.
Ya danganta da dai namijin, ba wai gaba ɗaya ba, ba wai gaba ɗaya ba.
Buƙatar mai kyautata mata. Mace kuma a duk duniya babu abin da take buƙata da ya wuce rarrashi, ka nuna duk duniya babu wanda kake so kamar ita.
To amma Malam Guro, yana da tambaya, zan mata tambaya.
Okay.
Shin ita yanzu a ganinta wannan matsala da muke samu na zinace-zinace, ba ta gani akwai kwaɗayin mata?
Akwai kwaɗayin mata sosai, amma duk macen da ta yadda ta baka kanta, ka gane? Abu guda uku ne ke sa mace ta baka kanta.
Na.
Na farko zai kasance ba ta iya ci a gidansu, iyayenta ba su kawo mata, ba su ciyar da ita, ka gane? Ita take ciyar da kanta, kuma to ita ba ta iya buga ₦50 ya koma 100. Ta yaya za ta iya ciyar da kanta? Ba za ta iya ba.
Su iyayen
Dole sai ta tafi inda za a ciyar da ita.
Iyayen nata ta yaya suke rayuwa?
Iyayen nata ta yaya suke rayuwa? Yanzu uba zai ƙunshi abu ya kawo a cikin leda ya shiga, shi da mahaifiyarka su ci, kai a barka da ganin leda a shara gobe.
Me yasa? Ba su suka haife ni ba?
Iyayenmu ne. Su suka haife mu, amma ba su san hanyar da za su tarbiyyantar da mu da su ciyar da mu ba.
Gaskiya iyayenmu suna ƙoƙari.
Amma a cikin ne, no, a percentage, ka bata ta faɗa a percentage ya.
Okay, percentage, to ki ba mu percentage.
Ba gaba ɗaya ba ne aka taru aka zamo ɗaya. Kamar yacce ɗazu na faɗa maka. Na ce maka kai baka da abin yi, common ₦5,000 kake samu a rana. Ta yaya kana da yara guda 20? Imagine ni da kai yanzu, kai ne babban yayanmu a gidanmu. Kai ma kanka in ka fita ka ɗau biro ka tuƙa ka kai yashi, ka kai kaza, ka kai kaza, ka gane? Kai ma kanka bai wuci ₦200 abinci na cikin ka zaka ci ba. Ka rufa wa kanka asiri. Sai Allah ya jarabci wannan mahaifin da 'yan mata zankaɗa zankaɗa kusan guda 10 a gida. Sai ga yara ƙanana masu shekara 7, 8, 7, 8. Idan mahaifin nan ya samu wannan 5,000 ɗin, wa zai bawa? Kai wanda kake babba zai bawa au ko kuma yara ƙananan za a baiwa su yi amfani?
A matsayina ni ne uban? Abin da zan yi shine da wannan 5,000 ɗin kowa zai ƙoshi. Tambaye ni ta yaya?
A cikin yanayin nan da muke ciki, ba zan tambaye ni ta yaya ba. A cikin yanayin nan da muke ciki, ba zai ƙoshar da mutum.
Shine ni ya ce miki.
Spaghetti guda.
Sai ki tambaye ni me yasa na ce haka ai.
Yanzu.
Ask me me yasa na ce haka. Ki tambaye ni.
To na ji, me yasa ka ce haka?
Yawwa! Yanzu kaga 5,000 nan ko? In mata ne sun kai uku ko huɗu, abin da zan yi kawai zan je in siya musu zaren hula da hulan su je su ta ɗinkawa. In sun sayar za mu ƙoshi ai, har ni zan ƙoshi.
Eh, an siyo zare da hula an kawo. Tina?
Har ni zan
Maltin ma da ɗaukan hulan shi, zaren shi complete idan ka haɗa 3-5 ne zai.
3-5 ko?
3-5 zai.
Ya kawo guda ɗaya kenan.
Tsaya, 3-5 zai kama. Aka sani cewa ba a wannan lokacin da ka siyo ka kawo mata za ta ɗinka ba, ko da aljanu ne suke taya ta. Ba za ta iya ɗinkawa a rana ɗaya ba. To tsaya, a wannan ranar ka kawo ₦5,000, ka ba ta 3,500 akan cewa ta je ta siyo hula da zare ta.
Kin ga ina da 1-5.
Ka tsaya, kana da 1-5. Spaghetti naira dubu.
A'a, garin kwaki ba mu da dogon buri.
Na ji ce babu dogon buri. To garin ma yanzu karan kansu sha kaɗan nawa ne?
A gaskiya ban sani ba.
Ok, baka sani ba don saboda kai baka ci kenan.
Ba wai bana ci bane.
To in kana ci zaka san kuɗin sa.
Zai iya kai 500, 700.
Ya fi 500, ya fi 700, ka je ka tambayi ko waye. Rabin ma ya kai 700, ya fi 700 bare sha kaɗai ɗaya.
Amma kina aiki a kasuwa ne?
Baba.
Eh, yanda ta surprises is there.
Ni mace ce, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma ai na ba zan ce maka kaza kaza ba, amma ka san yanayin rayuwa, babu wanda baya fuskantar haka. 1,500 ga suga ma yau ka siya na ₦500 ko kofi ɗaya ba zai kai ba. Ko zai kai?
No, so yanzu a duk bayanin ku da duk lissafin kaso.
Nan siya.
No, tsaya, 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 kina ji, tsaya, a'a, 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 a yanzu ba kasuwanci ake ba, kin gane ba?
Da ya ce.
A'a.
Yar kasuwa ne.
Eh, a wai sai ga mata.
Tana riƙe hula ne ba. Yauwa, kaga ita ma ita ta riƙe gida maybe yanda take sarrafawa.
Ni na riƙe gida, haba, mahaifina yana iya ƙoƙarinsa.
Ok, to shikenan.
Okay.
Yanzu mu ji shi me zai ce.
Yanzu ba wai kasuwanci ake magana, na ga kamar kun so Ku gane ba shi.
Na fita.
Ni ina bashi bayani yana ƙara.
Shine yanzu duk tambayan da ka mata da duk bayanin da ka mata, main dai yanzu ka gane kuma me za ka iya faɗa kai?
Eh to gaskiya ni abin da zan faɗa ba wai abin da na tambaye ta ba abin da na gane ba ne. In za mu ɗauke shi on view, in za mu ɗauke shi a view na addini, mu musulmai ko?
Matsalan guda ɗaya ne. Kawai wannan dressing ɗinmu, mode of dressing namu ɗaya, da kuma yanayin da muke approaching soyayya tamu biyu, tsadan sadaki uku. They are major part in dai a addinance ne.
Yanzu
Dan tsaya, yanzu kin kalla yadda muke soyayya. Ka gane? Za ka je ka so yarinya, kuna soyayya da ita, za ku keɓe kai da ita, daga kai sai ita. Za ta su kwanta a cinyanka da sauransu. Ka gane? Yanzu wannan wai wani zai ce zai iya controlling. Akwai wanda suke faɗa haka. I can control it, ba za mu yi having sex ba. Highest za mu yi romancing and so on, but amma ba za mu yi having sex ba. To amma ka manta me Allah ya ce? Wala taqrabu zina. Na ji ɗaya daga cikin mu anan ya faɗa ko innahu kana fahishan wa sa'a sabila. Suratul Isra. Allah ya ce kar ma ka zo, do not come close, kar ka zo kusa da shi, saboda ya san in ka zo ba za ka yi escaping ba ne.
To ka ce za a yi romance haka, ka gane? To idan har aka yi, na ga ma duk ma hanyar abun ma ta nan yake faruwa.
Shine nake gaya miki, kar ka zo kusa da shi.
Ai hakan me zai hana ka kusanci 'yar mutane?
A'a, wai fa ni na quoting
Shi ya quoting ne, kin gane?
Quoting ne wanda yake faɗa cewa shi zai A na baki a matsayin cewa mu yanzu relationship namu shi yake dragging ɗinmu into wannan.
Faɗa ce ba to.
Ka gane ai? Yanzu kai ka fahimce ni ai. Na biyu kuma dressing. Za ka yanzu wata ta sha kaya ta ɗame, yau ta fita, gobe ta fita, jibi ta fita. Duk wanda ya ganta ya ji wani abu a kanta, in har ba ma ɗan anguwan ba da zai tambaye wani a anguwa, ya ina zan samu number yarinyar nan?
Mace idan ta yi dressing wani irin kamar bad dress haka, ta fita waje, ta je ta dawo.
Tallan kanta ta yi.
Eh, tallan, to a zauna a tallan kanta ta yi, ka gane?
Har
Ba shi ke nunin cewa ita 'yar banza ba ne.
Yar banza ne.
Sai ta ɗau Alkur'ani a hannu.
Kuma za ta yi mashin dressing ne?
Jaka za ta Islamiyya da uniform ɗin Islamiyyanta. Za ta dafa wannan Kur'anin cewa macen nan ba za ta aikata kaza ba. Za ta je Islamiyya ta ajiye wannan jakan. Ta ce na manta kuɗina a gida. Tana fita babu inda za ta sai ɗakin saurayi.
Yanzu ka fahimci maganar nata?
Yeah.
Asali ba yar Islamiyya
ba. Yar Islamiyya.
Batun ba ne. Wai rashin ɗame jiki ko kuma tsaftace jikinka ba shi ke sawa wannan abin ya a wajen ka.
Yana sawa. Yana sawa. Yana sawa. Yau inda za a ce ke yanzu a zaman ki kullum ki sa niƙabi da hijabi har da hand gloves a hannunki da socks kina yawo. Ko? Ina ga zai yi wuya a satin a samu wanda zai miki magana akan hanya. Definitely kowa ya ganki matan aure ne.
Kullum idan nake min hakan, ina zan samu mijin da zai
Eh, yanzu na gane. Ashe mata talla suke yi. Suna tallan kansu ne. Baki yarda da kaddara ba kenan yanzu, ke kina tunanin a gidanku Allah ba zai kawo miki miji ba?
Miji.
Halas.
Miji duk inda kake, idan lokaci ya yi dole miji ya zo inda kake.
Halas.
Amma kullum kana gani na da hijabi kawai, eh, gani matar malam. Ta yaya za ku gani ku ce kuna so na, bare har ta kai ga aure na?
To yanzu ke kina ga wannan dressing namu ne.
Ai ma da dressing ne.
Dressing ma da dressing. Amma yanzu su waye muke kwaikwayo a dressing namu? Ya kwaikwayon musulunci take?
Har me zan ce maka mafi
Western world muke bi. Mace ne za ta sa trouser.
Dai
A addinance wannan ai covering complete.
Duk nan dai. A cikin kashi 100 babu kashi 30 dressing ɗin da kake magana a kai a cikinmu. Babu a cikin mai.
To malami, me za ka ce?
Me za ka iya cewa game da haka?
Babu a cikin mu?
Yawwa, mace sai ta sa abaya, ka gane? Za ta fita a gidansu. To kaga anan ta ci amanar iyaye. Ka fahimta? Kuma mafi yawan wannan mutanen ƙawaye ne ke rinjayen su ga abin.
Ok, amma kina ganin kaman da mutum ya fita ba kayan, shi maganar shi shine, kina ji anan akwai wanda suna fita ba kayan, akwai wanda suke fita da hijabi ɗin. Yanzu ke a ganin ki wanne ne yafi? A fita da hijabi ne ko kuma a fita Ya.
Kaya hijabi? Ko a addinance an ce mu suturta jikinmu, to kai ba zani son kai a nan in ce a fita da kaya haka a bar hijabi.
So shi maganar shi anan, kin gane, in kin fahimci maganar shi, ya ce yanzu like za a fita da hijabin da komai, sai kika ce ai mutum wani bai zai zo ya approaching naki ba, sai ya ce baki yarda da ƙaddara ba. Kin gane bayanin? Ba wai lallai don kin sa ƙananan kaya wani zai ganki har ya ji sha'awan zai aure ki ba. The moment kin sa ƙananan kaya, ni a ganina kenan, mutum ya ganki abu ɗaya ne zai zo mai
Ba wife material ba ne.
Kin gane bayanin ba? Amma mutum ya zo da hijabi, ya ganki da hijabi da komai, covering jini. Next zai fara tambaya ne, a wannan matan aure, ana ba matan aure ba, zai ce kai, ta shiga raina. Ya je samu iyaye a bi procedure a aure. Ni a ganina kenan.
Yanzu kai ka gama ba wannan ba ma. Yanzu ke bakin Islamiyya ba?
Islamiyya, na karatun allo.
Duka biyu. To ina ne al'auran ƴa mace?
Ta
Ma'ana ai akwai some certain area da aka ce.
Ka ne da tafin hannu kawai ya kamata a buɗe a bari ba?
O dukkanta al'aura ne banda fuska da tafin hannu ba? Kamar ni, you are in doubt.
A'a, tsaya, ilimi na bai kai ka haka ba, ka daina, ilimi na.
Eh, yanzu kai sai ka
Ai dukka gaba ɗaya ya mace al'aura ce banda tafin hannu da fuska.
Hannu ne dai kam.
To yanzu idan ta tashi fita, ai ko da ba mini skirt ɗin ta sa ba, ba a so, ba wai ka gane su suna gane cewa yanzu wai ba fatan ki ne ba a so a gani ba, shape ɗin. Ka gane? Wata za ta ce maka an ce a rufe ko ina, tsaya. An ce a rufe ko ina, sai ta sa ba wannan ba tela. Jilbab ka gani mana, akwai wani hijabi, dan Allah minti ɗaya, just seconds, akwai wani hijabi da ake ce mar jilbab. Za ta ɗauka kawai za ta sa ne ba riga a ciki. Empty za ta sa. Kawai dan ta fita ta yi calling attention maza. Tana tafiya, every single part of her body yana rawa. Tana show up.
Ba zai ma.
Yanzu ita mindset ɗin ka tambaye ta, za ta ce maka akwai su.
A'a.
Za ta ce ma ka rufe jikinta.
Ba ka fita ba tare da komai a jikinka ba. Ba zai ma.
Wannan ba kya zama a gari ko?
Ba bani zama a gari.
To kina ɗaurewa ƙarya gindi ne.
Suna sa skin tight a jiki, ka gane? Ka skin tight da vest a jikinka, ka sa hijabi, hakan kenan kamar like kamar babu ma komai.
Yanzu ga skin tight ai yana riƙewa ai ko? Wannan rawa da jiki zai yi ba zai nuna ba. So amma ba komai fa, kai kana gani ka san ba komai.
Ciki a jikinka dole ya rawan nan.
Ba sa sa vest ɗin ma.
No, but yanzu dai na gane bayanin ku. Yanzu dai a gurguje ku yi bayanin like advice da za ku bayar ga
Advice da za mu bayar, ita ta fara.
Yanzu dai ki bada advice.
Ita ce mace.
Idan da yiwuwan haka.
A yanzu ai mun zauna ne just ya za a tackling wannan ne ke causing.
Solution.
Mun gama maganan causing, yanzu solution ne zaki faɗa ke a ganin ki, on your own view.
Iya gani na da fahimta na, wallahi wannan yunwan shi yake sanya yawace yawacen zinace zinace ke zuwa.
To wani shawara zaki?
Yanzu ba ma zina kaɗai bane a gari, har da lesbian.
Lesbianism shi ma yunwa ne.
Shi ma yunwa ne.
Yanzu dai wani shawara za ki bayarwa?
Shawaran da zan bayar a nan shine iyayenmu su taimaka, su agaza, su yi iya ƙoƙarinsu, suna ƙoƙarinsu su ƙara, su ƙara ƙarawa, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Mu ma Allah ya bamu abin da za mu ba su. Kamar yacce suka ɗau nauyin mu tun daga ƙanƙantar mu har izuwa yanzu, mu ma Allah muna roƙon shi da sunayen shi masu tsarki, mu ma Allah ya bamu ikon da za mu yi wa iyayenmu haka. Amma iyayenmu su ƙara ƙoƙari akan musamman mu 'yan matan da yanzu muke kan tashi 17, 18, 19, har ta kai yanzu har 'yan 30 ma suna yi. Ka fahimta? Idan da yiwuwa ma masu kuɗin garin ma su taimaka, kar su riƙe abinsu su zauna domin su kaɗai. Su taimaka, maƙocinka zai kwana da yunwa. Kai ka kwana kana cin kaza, ka ci abinci kaza, ka ci abinci kaza, ka kwana a cikin AC. Maƙocinka nan ka san dam hakkinka akwai hakkin maƙocinka a kanka. Ba za ka san cewa ya ci ba ko bai ci ba. Kuna suyan kaza a gidanku, warin na shiga cikin gidan maƙotanku. Su alhalin ko murhu ba su ɗaura ba. To tsaya, don sabida idan ya shiga raina, baka tunanin cewa ni ma zan yi hanyar da zan yi na samu domin na ci wannan abin ba? Ya arama, ina tambaya. Ba zai yi domin ni ma ne hakan domin na ci ba?
Eh, ya danganta daga mindset ne. Akwai wanda zai jin kuma zai yi addu'a Allah ya kawo mai.
Eh, Allah ya kawo mar. Amma a yanzu mafi yawan mu ma ba mu cewa Allah ya kawo. Ka gane?
So da
Sai dai mu ce mu fita mu nema mu ci.
Yeah. Ka gane. So yanzu kai wani shawara za ka iya ba?
Gaskiya ne shawara na da zan bayar wa al'umma, first of all shine tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Gane? Kuma shawara da zan bayar wa iyaye kai tsaye shine yaro ba wai za ka samar tsoronka a rai ba ne, ka samar tsoron Allah. Da yawa muna sa ma yaran mu tsoron mu ne a rai. Ka gane? To yaro kuma in ya samu chance sai yayi abin da ya ga dama. Amma in ka samar tsoron Allah nan, ya san ko ina ya je Allah yana kallon shi. Ka gane? Kuma mu dinga kai zuciyar mu nesa. Son abun duniya ma yana kai mu ga wannan. Yanda ta faɗa, wallahi al'azim da muna supporting wannan channel ɗin ne duka akan cewa eh, waɗannan su suke forcing a zo a yi zina da sauransu. Amma wai yunwa ɗin nan is not a reason at all. A zamanin baya an yi yunwa fiye da yadda muke a ciki. Ka gane? Yanzu kai yunwa ɗin kai za ka nema ma.
Da da yanzu daban-daban suke.
Okay.
Ka fahimta?
Ubangijin da da na yanzu ma daban?
Ka duk ɗaya ne.
Halas.
Maganar fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji na?
Na'am. Ni ba maganar shi nake yi ba fa. Ba maganar shi nake ba. Iyayenmu nake gaya.
Iyayen.
Eh, iyayenmu da kakanninmu.
Ka san shi zina bashi ne.
Okay.
Ka fahimta?
Yes.
Ka sani zina bashi.
Bari in gama ba su
shawara ne.
Zina. Ka gane, zina bashi ne. Idan kai zina, ya wuce, ka ma manta cewa ka taba aikata wannan kuskuren a rayuwarka.
Eh.
Gaba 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 gaba, ko da ba a yi da ‘yarka ba, ba a yi da ‘yar uwar ‘yarka ba, kazan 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 ka a family ka ba, ko a bangon gidanka sai an yi zinan nan. Zina bashi ce. Kaji kuma suna.
To, bari in yi ci gaba da jawabin. Ni ina ba su mene advice ko a ganina yadda za a bi a yi tackling wannan. Sai kuma akwai magana ta faɗa which is very important akan cewa masu kuɗin mu haka. Eh, shi ma yana da kyau. A shi yasa ga addini ya kawo zakka ɗin. Kana da shi ka cire ka bayar, wanda shi ma ya riƙe gobe zai utilizing har ya cire. To mu muna riƙewa mai rawa, wasu kuma su masu kuɗin su suke destroying yaran talakawan. Ka gane, sun sa musu abu a rai, su kwaɗaitar da su, su ɓata musu rayuwa. Za ga yarinya ne ta zo tana aikace aikace a gidanka, tana wanke wanke da shara, sai ga tamar shi kenan. Sai ya neme ta, in bata yi ba shi zai kore ta ya tsara. Akwai dai irin wannan matsala na kuɗi ne, zai tsorata ta, zai kore ta ko kuma kaza, ko zai bata abu kaza har ta yarje mar. Kaga wannan su ma sun taka rawar gani a wannan ba yadda ta faɗa show haka ne za mu roƙa ko kuma muna mu miƙa kukanmu masu kuɗin mu ɗin su dinga duba talakawa, musamman waɗanda suke zama a irin anguwanni, ƙananan anguwanni ɗin nan, suna buƙatan abinci. Rashin abinci ta ce yana sa suna zina. Ɗaya kenan. Na biyu kuma muna roƙa al'umma ɗin, iyaye da masu faɗa a ji, akan cewa lamarin sadaki ɗin nan a dube shi gaskiya. Don mu ma yanzu nan gaba za mu yi auren. Yanzu a yadda situation ɗin nan take tafiya yanzu, Allah ba za ka yi fixing ma kanka date ga lokacin da za ka samu kuɗi ka yi aure ba. Babu. Yaushe za ka samu miliyan 5? Ba lokaci ɗaya ba ne. In za ka tara savings ne ma, nawa kake tarawa? Ko dubu goma goma kullum kake tashi da shi, wata nawa za ka yi kafin ka ajiye?
Ina akan batun sadaki.
Ina zuwa.
Iyaye su duba maka sadaki, ka gane?
Eh.
Yanzu ka nemo kuɗin sadaki ka kawo. Ka ɗau 'yar mutane a gidansu, ka gane?
Eh.
Ka ɗau 'yar mutane a gidansu. Ka ɗauko ta ka kawo ta cikin gidanka. Ba ka iya buga ₦1,000 ta koma ₦2,000 a rana. Ka ɗau 'yar mutane tana ci tana koshi a gidansu, ka kawo ta gidanku, ka gane? Ka nemo sadaki ka buga ka haɗa, an yi aure, abokai sun kawo wancan wancan, an haɗa aure da daɗi dai, an kawo amarya gida, ka gane? Amarya akan haɗa mata gara a gidansu, iyayenta sukan haɗa mata gara a gidansu. A kawo ta da shi. Kawai kai idan ka tashi faka faka za ka bada ₦1,000 a siya kayan miya, ka gane? To gobe ka zo ka samu abinci lafiyayye an dafa an baka. Wannan garan ya kare. Kai kuma ka saba bada ₦1,000. Ka gane? Yanzu mafi yawan matan auren ma su ma kansu suna aikata zina domin irin wa'innan abubuwa. Sukan aikata zina domin irin wa'innan abubuwa.
To kaga ta tuna min wani point. Shi ma har yanzu dai blaming ɗin akan iyaye da mu ɗin ne, maza da mata. Yanzu na ce ina son ta ba, iyayenta suna gani ina da kuɗi za su aura min ita, ba san ɗabi'a na ba. Watan mu ɗaya biyu sai in mata ciki, tana haihuwa in sake ta, ta zama bazawara. Yanzu ta riga da ta san namiji, ba ta iya rayuwa ba namiji ba, kuma yanzu ba za ta auru ba. Me za ta fara yi? Zina. Ni yanzu ka gane ne, in har mutum zai aure, ai ta yaya za ka yi aure ba ka da sana'a ba za ka iya riƙe mutum ba, ya me yasa za ka yi auren?
No, wancan
Yawan mutane yanzu haka suke.
Yanzu mu muna bada advice ne ya za a yi a yi tackling. Ka gane, yanzu ba labarin abin da yake faruwa. In za ka bada advice ɗin nan kuma mene, based on experience da kake gani a ƙasa, based on waɗanda suka yi a sama kafin ku suka bi. A yanzu mu ya aka yi duniyar ta gyaru? Zamanin Annabi ai Qur'ani ta gyara mu ko ta gyara wancan zamani. Still Qur'anin tana nan, ita za mu bi ta gyara mu. To muna faɗa ne abin da ya zo a Qur'ani da Sunna. Annabi ya ce sadaki ita take kawo zina. Wannan magana ce. Ida kin yadda ko baki yadda ba, hadisi to tana nan. Kin gane ba? To inda aka ce sadaki ta yi tsada, so dole ne zina za ta yi arha. Muna magana akan a zo a duba wannan lamari ɗin. Yanzu mutum sai ya haɗa some futures qualities, mutum sai ya ce ma sai ya gama makaranta, sai ya samu aiki standby tukun zai aure. A wannan lokacin kuma fa shi yana da feelings a tattare da shi, ya zai da wannan feelings ɗin? Dole sai ya je ya nema yanda zai na ɗan subdue, yana ɗan reduce, yana rage zafi at least. To da wannan ɗin menene hanya mai kyau ce? Ba hanya bace mai kyau.
Ya wannan advice.
Ya halitta ya ce su ku dinga yin azumin.
Advice.
Saboda idan bamu da kuɗi ya ce mu yi azumi. Kuma yanzu irin azumin da aka faɗan shi muke yi ne, za ka yi sahur, za ka ci wannan, ka ci wancan, ka zo buɗe baki ka ci wannan, ka ci wancan, ai still feelings ɗin zai sake dawowa. Kana shan ruwa ka ji zanzan ya sake dawowa fiye da na dama.
Ya yanzu dai advice da kuka bayar dai yayi. Ka gane ba, due to the time da kun gane da ya ƙure. So yanzu da advice da kuka bayar da komai da kuka bayar, mun gode daga ni har masu kallon. Kun gane? So yeah. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon zan ce, yeah. So a bi mu, stay tuned zan ce, Don next episode suna zuwa. Kar ku manta da abubuwan da aka faɗa ya shawarin da aka bayar, sai a gyara. Gode.